Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mutane na, ina muku fata alkhairi, alkhairi Allah kai muku a daidai wannan lokaci. Ina nan ina sauraro in ji waye zama sarki bana. Ina nan na kasa na tsare ina saurare in ji waye zama sarki. Allah ba mai rabo sa'a. Tawa Lela birnin Adar, garin maza hukuncin mata, sarki naku ɗan galadima naku, sai ku masu cinye du. Za ku saurari waƙar sarki da ɗan galadima kwanan nan insha Allah.
A to an gaishe ki Fati Nijar da wannan gaski da wannan gaisuwa ta musamman da kika yi wa wanda ya lasa wannan lokaci har ya kai gaci, ba wani ba ne, Nura Hassan kenan na garin Tawa, inda a wannan shekara ta 2500 shi Allah ya ba wa nasara, inda ya doke mutane daban-daban, abin da ya kai ba a cewa komai. Da dai alhamdulillah aka yi wannan gasa ta takobi, Nura Hassan ya lashe dai ba wani rigima dai da za a ce, sai dai wasu mutanen sun faɗi albarkacin bakinsu irin yadda aka sha ƙalubale a wannan zagaye na wannan shekara na kokawa da aka yi. Inda ƙalubalen ya riski irin abubuwa guda biyu. Na farko, ya jawo wa Nijar cece-kuce. Me cece-kucen da ya jawo wa Nijar? Ya jawo gaba da kuma rigima a tsakani, saboda ba a taɓa yin kokawar da ta jawo rigima a cikin ƙasar Nijar ba. Za ka ga 'yan ƙasa uwa ɗaya uba ɗaya jinsi ɗaya ma, saboda ɗaya yana zakari ɗaya kuma yana ko kuma aibo, sai ka ji ɗaya yana zagin ɗaya, ana rigima a kai. Idan yanzu za ka duba za ka gani zage-zage ne ma ya fi yawa saboda abubuwan da suke faruwa. Yanzu Aibo da kuke gani, saboda bai kawo wannan takobi gida ba, baka ji yadda aka dinga yin magana a kansa ba. Maganganu malam kala-kala, ba wanda ba a yi wa Aibo ba. Zagi kuwa gashi nan yana sha ta uwa ta uba. Kuma mutane har gobe ya kamata su san mecece kokawa, kokawa sada zumunta ce. Kuma duk wanda ka gan shi a bakin daga ya fi ka so ya ci. Eh, amma tun da ka ga bai ci ba, to abu ne ya fi ƙarfinsa, kuma dama Allah ya rubuta ga abin da zai faru. To Fati Nijar, mun gode da irin wannan waƙa da kika rangaɗa ke kuma kika nuna jarumtarki da wannan abu na kokawa, kuma kika ba da gudunmuwarki akan yin waƙa da wasu abubuwa. Kuma dama haka ake so, ba surutu ba. Ka ba da gudunmuwa taka, ba wai ka tsaya kana ta ba da surutu ba. Sai ka ga wasu surutun ne dai, yauwa surutun ne dai, ba sa wani su ba da gudunmuwa, sai dai ku zage-zage. Fati Nijar, mun gode da wannan waƙa da kika yi wa wanda ya ci takobi, Nura Hassan, wato sarki na wannan shekara. Lallai Nura Hassan, ka yi gagarumin ƙoƙari a wannan lokaci har Allah ya baka sa'ar wannan gasa da ka samu. To akwai wasu shawarwari guda biyu ni dai da zan bayar, kuma nake ganin idan aka ɗauka to wasan da za a yi gaba za a samu zaman lafiya. Amma in dai ba a gyara wannan ɓaɓɓaraka ba, to gaskiya wasa na gaba ba zai yi daɗi ba. Saboda gaskiya ya kamata mutane ku yi haƙuri. Yauwa, Nijar dai guda ɗaya ce, wasa a gida aka yi, wasa kuma an yi shi ne domin sada zumunta, ba rigima ba ne.
Yauwa, amma wasu mutanen a'a jahilci ne, a'a menene yake faruwa, a'a rashin ilimi ne, mene ni dai na ma rasa gane menene. Na rasa gane ma menene. Wallahi mutane jahilci ya yi yawa. Amma ana Nijar duk duka gida ɗaya. Niamey, Maraɗi, Tawa, duk ko ina fa duk duka ɗaya ne. Amma a ce ana rigima. Menene ya kawo rigima? Menene ya kawo gaba? Yanzu abin ya koma ma online. Bayan ma online ya kaji wancan yana kutuntuma wancan ashar, wannan yana kutuntuma. Mu dole dole ne mu fito. Yauwa, saboda ba tsoron kowa muke ji ba, dole mu fito mu gaya wa mutane gaskiya. Mu ba wani abu muke so ba. Yauwa, a gyara muke so. Yauwa, in dai aka ce wai a haka za a tafi. Ina yanzu Aibu Hassan jibi yadda aka dinga yi masa, aka dinga ci man mutunci, ai waye, ai bai ci takobi ba, bai ci takobi. Ku kun fi shi so ne ya ci takobi? Kun fi shi so ne? Ai ba ku fi shi so ba. Haka Allah ya tsara dama yau abu zai zama. So da Allah a yi haƙuri. Yauwa, kuma wannan wasa ne. Yauwa, wasa ne na gargajiya na me, na sada zumunta. Ni ban san yaushe Nijar a ce ta zama haka ba. A da dai an dai san Nijar da haƙuri, yauwa da sauransu. Amma yanzu jibi irin abubuwan da kuke. Yanzu jibi kun ga ita Fati Nijar ta ba da gudunmawarta ne. Kuma ku saurare ta mana, ku saurare ta abin da ta faɗa a baya. Ce tana fata duk wanda ya ci Allah ya ba shi sa'a. To haka ake yi. Amma mutane sun fito ana ta zage-zage, wancan yana zagin wancan, wannan yana zagin wannan, wannan yana zagin wannan. So ya kamata da Allah mutane, da Allah ku san menene kuke yi. Yauwa, Nijar guda ɗaya ce, Allah ya ba mu zaman lafiya da Allah. Eh, a yi abu cikin nishaɗi da Allah. Cikin nishaɗi ake yi. Duk wanda ya samu wannan abu Allah ya taya shi riƙo. Kuma ma ai abu ne yauwa na in wannan shekarar yau wannan ya ci, gobe wancan ne zai ci. Eh, ai haka mulki yake. Yauwa, ai haka mulki yake. In yau yana wannan gidan, to gobe kuma yana wani gida ne. Ai dole abin yake. To Allah ya sa dai mu dace.